بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم عليك وأولي وبك ملاذي وإليك التجائي، وعلى حولك وقوتك اعتمادي، وبجميع مجالي وأحكامك ردائي، وبإقراري بسريان قيوميتك في كل شيء، وعدم احتمال كل شيء لك أو جل علمك وقهرك حتى لحظة السكون. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالسفر. أما بعد، أحضرا إلهنا ذو الكرم والجود، أحضر حبيب الله سديد الوجود، أحضر ولي الله أبا العباس ذو الجود، أحضرا أبا إسحاق الشيخ إبراهيم الناس صاحب الكرامات بالعود، أحضرا جاغورمو زعيم الحركة شيخ عبد الوجود، a hadaran limamai, halifofi, iyayena da maluma wanda yake sun halarta a nan da wanda ba su tare da mu, uyunu shuhudi. Ina sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alhamdulillah, na sama ‘yan uwa an kyautata zato aka ce in ɗan gabatar da wani abu dangane da abin da aka kaddamar na yanayi na tarikar Tijjaniya. Ina sama an nemi yi magana, na nemi uzuri, na ce da na so in zauna in ji, yake akwai malumma, mu ba cikakkun ma almajirai ba ne balle a sifanta mu cikin malamai. Da ya kamata mu zauna mu ji, amma yan uwa suka ce a'a, sun kyautata zato gare mu. Mu ma to muka yi gaggawa muka je wurin shahanan namu muka nemi izini, kuma suka ce to sun yi izini. Shi yasa muna ƙauna za mu yi aron harasansu mu gabatar da abin da yake mun ji daga gare su. Allah ya sa mu yi katari.
Amin.
Kuma ina kara addu'a na zuwa ga shi uban namu da ya riga mu gidan gaskiya, a Sheikh Malam Ilyas, wancan shekara gabanin shirin maulidi haka, ni da shi ne na zo da dare muka ɗan gana. Haka nan kuma da malami na Malam Sani Wali, shi kuma dukansu Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Ko da yake ba mu ganin su ne, amma su suna tare da mu. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya gabatar muna. Ya ce mana, la tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un. Ilimin ne bai kai ya gansu ba, amma manya ya san suna tare da mu. To Allah ya sa.
Ai.
Amin. Allah ya sa mu yi tare.
An zo ana program.
To alhamdulillah, abin da ya tara mu ne a taƙaice batun maulidi, an ce ita cin tarika. Amma magana na yana zuwa ga 'yan samari ne iri na, wanda yake suna daura da mara shiga karatu ko suna cikin karatu, ko a'a, kowane karatu kake yi, Ingilisiya kake yi, Arabiya kake yi, muna so mu yi magana zuwa gare ku daga gare ni. Bisa magana na ba maluma nake magana da su ba, ban kai yi ma maluma magana ba, ban kai yi ma iyaye na magana ba, ban kai yi ma wanda yake duka kai kuma ka san sufi ne ba, ba da su yake ba. Ina magana ne da ɗan samari iri na.
Zance na maulidi, ina mamaki har wa yau, ina jin mutane har wa yau kaga wani ya zauna, na ya zauna ne yana ce wai maulidi ba kyau. She ina zama wannan magana ya wuce ma, an baya da shi. Domin yau shugaban masu faɗin irin haka su ne Saudi Arab, mamlakatu Saudi Arab, Saudi Arabia. Su kowane shekara ya kai cikin November suna celebrate dawowar karɓar sarautarsu. Su wannan malaman su waje sun gaya musu kaman bai da kyau ba, me yasa suke yi? A wai ai suna murna ne saboda su suka wato sai sa sarautar ku ya fi manzo Allah. Sai ka ce a ai wannan ai annabi wannan annabi bai yi ba ne maulidi da kuke. A to baka da tarihi da annabi ya je Madina ya iske Yahudawa, ya tambaye su suna karrama dawowar shekarar Annabi Musa, suna celebrate ɗinsa. Ya tambaye su gaya mai, shi ce nahnu ahaqqu bi Musa. Nahnu ahaqqu bi Musa, maluma su yi fasara biyu ko da yake. Suka ce ma'ana nahnu ahaqqu bi Musa, annabi na nufi ai mu ne ya cancanta mu ma mu celebrate dawowar wannan shekara fiya da ma ku da kuke yi. Domin Annabi Musa ni annabi nawa ne, har aka ce ya alƙawari shi ma zai join cikin celebrating wannan abin. Suka ce a'a, nahnu ahaqqu bi Musa, a'a, ai musu annabi sallallahu alaihi wasallam mu ne muka fi cancanta a celebrate dawowar shekarar mu, ba Annabi Musa ba. Kowane fasara aka kama haka nan ne, amma kai da kanka a hankali in kai musulmi ne kana karanta Qur'ani, ka san fasara na biyun nan ya fi ƙarfi. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce mutane, ya muna dukkanin alhairi, ya muna dukkanin ni'imomi, amma Allah bai taɓa fitowa ya yi guri da ni'iman da ya yi ba. Amma ranar da ya ba da manzon Allah ya fito ya guri. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. Kani shi Allah da ya ba da manzon Allah ya ba mu ni'ima kaza, bai ce komai ba. Ya ba da ni'ima kaza, bai ce komai. Ya ba da kowane ni'ima, amma da ya ba da manzon Allah, kamar ya bayar da shi da kanshi ya zo na a duba kai, amma mutane ko sun je ya kamata in gaya musu abin da wannan nan fa abu ne mai girma. Shi yasa mu almajirai na Shehu na ɗarikan Tijjaniya, hususan almajirai na Shehu Ahmad Tijjani da Shehu Ibrahim Niass radiyallahu ta'ala anhu, ba mu da komi, ba mu jagoranci mu, ba mu da tarbiyya kan komi face son manzon Allah. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa yana cewa fali halatun ba'da halatin, ba ba'da halatin, amma wa halatu madhul Mustafa khairu halati. Kai muke. Shehu Ibrahim ce ina da haloli daban-daban, ka gani ina kaza, ka gani ina kaza, ka gani. Amma kana son ka ga cikin halin da nake ciki, da nake ga yafi kowane hali, lokacin da na ga kamar ina tsara yabo ina ba manzon Allah, ina girmama manzon Allah. Ina magana da 'yan samari, ko kana karatu ko baka karatu, yanzu wa'azi ya bayyana ga Facebook, kowa na faɗin abin da ya ga dama, a ce maulidi kaza, ina so in warkar da kai. In kai kuma kana ji, kana cikin masu tuhuma, zai ma wani kwatance. Idan na ma kwatance, ka yi adalci yau, ka zauna ka yi tunanin kwatance ka. Me yasa ba za ka bi hanyar Shehu Ibrahim ba na son manzon Allah, ka bar komi ka yi maulidi, ka kama manzon Allah, kai ta yabon shi gaba da Shehu, me yasa ba za ka yi ba? A dole ka yi. Kila hadisin ya ma yawa, wai an ce da'ifi, wace to ga kwatance. Allah ya ce cikin Qur'ani, wa laqad yassarna al-Qur'ana lizikr fa hal min mudakkir. To ga wani kwatance za mu yi, domin Allah da kanshi wa yana buga wa daraban lahu masalan, kaga ya ce kaza kaza. To ka ji wannan kwatance dangane mu da manzon Allah, dalili da yasa baka da komi. Wallahi bari in gaya ma gaskiya, kai sallah don manzon Allah ya ce Allah kai sallah. Wallahi amma Allah yabonka da soyayya manzon Allah, Allah shi yake nufi, ba sallan ka ba. Ba sallan ka ba. To ka ji wannan kwatance, wani sarki ne yake wani gari, yana da bayi guda biyu suna mai hidima a can kuma wani gari, wani ƙauye. Shikenan sarki ya tashi wani rana ya kira waziri, ya ce waziri ka zo zai ma aike wurin wannan bayi nawa guda biyu. Ya ce to me za ka gaya mace? Ce kawo takarda. Sarki ya rubuta wasiƙa, ya ce ina son bayi nan ku yi aiki kaza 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 kaza. Cikin aikin ku yi tattali, ku take wuri kaza, ku duba ku take wuri kaza, ku yi abu kaza. Amma a taƙaice aikin da sarki ya yi, ya ce a yi, ya ce yana Zuwa gobe a kawo result. Amma kuma duk aka kawo result, duk wanda bai aikin kan da sarki ya nuna daidai ba, da zuwanka in baka yi shi daidai kan da sarki ya faɗi ba, kana cikin azaba, sarki ya halakar da kai. Haka sarki ya rubuta. Amma sarki ya duba shi ce, to amma cikin magana shi sarki ya ce, amma kai ma ka sani bawa, ni ma na sani cewa wannan aiki da na ce ka yi, na ce ka yi cikin rana ɗaya, amma aikin shekara 1000 ne. Karshen wasiƙar shi sarki ya rubuta, ya ce, to kamar kada kuka sani, bayina, kun san ni ban da wani aiki face soyayya ga wannan waziri da na aiko muku, ban da wani aiki face girmama waziri da wani aiko muku, ni da fadawa na duka ba mu da wani aiki, mu shiga da kan komi ba face girmama wannan waziri. Shi kenan, ce waziri aka duka leta, aka ce wasiƙa, aka ce ka kai ma bayi. Aka kai ma bawan farko, bawa ya buɗe leta ya duba, aka karanta, tun da an rubuta a cikin leta an ce to in baka gane wani abu da waziri ya ma bayani irin aikin da aka ce ka yi na shekara 1000 wanda aka ce ka yi cikin rana ɗaya, kuma in baka yi cikin rana ɗaya ba an halakar da kai. Karshe ne kuma cikin sarki ya ce, amma dai kuma ka kasance cikin masu tunani, na baka hankali ne saboda ne kai tunani, ban ce kai aiki kawai ba, kai kuma na baka hankali kai tunani cikin abin da kake kai. Aka kai wa bawan farko, da ya buɗe ya karanta, ya duba, ya duba, ya ce a'a, idan ka duba wannan sarki ne aiki da ya ce mu yi nan, shi aiki shekara 1000 ne, ya sarki zai ce mu yi aiki shekara 1000 cikin rana ɗaya? Kun ce wannan aiki shekara 1000 cikin rana ɗaya ba zai yi ba. Amma ƙarshe sai ga kamar a sarki ya rubuta cewa shi yana girmama waziri. Shi ya yi tunani ce a'a, sarki nufin shi ne yana son wato in yi gwargwadon aikin da ya sa ni, amma kuma in girmama waziri. Shi kenan shi shimfiɗa. Ya ce waziri bismillah, bismillah, ya zauna, ya girmama waziri. Ya shirin waziri suka zauna, ya kulla soyayya tsakanin shi da waziri, ya girmama shi, waziri ya so shi, ya so sarki, ya so waziri. Shi kenan ya tashi, ya je wurin bawa na biyu. Aka ce to, kai kuma? Ya ce eh, wasiƙa ne sarki ya ce kawo, aiki ne ka da aka buɗe aka karanta, da yake Allah bai ba shi sa'a ba, Allah bai ba shi basira ya tunani ba, da ya karanta, ya karanta, ya ce to shi kenan mun ji waziri. Ai kai waziri, ai kai an aiko ka ne, ai kai ba magana ka ciki ba ne, ai ba magana ka ba ne ko, magana sarki na ne ya to te. Allah bai sa ya yi tunani cewa ba, kamar akwai abin da sarki ke nufi, da yake a yi aikin shekara 1000 cikin rana ɗaya, kuma in ba yi ba kuma ya yi ma azaba. Shi kenan waye gari su bayin da suka zo fada, ga waziri zaune, ga sarki zaune, ga bayi sun zo. Sarki ya ce to shi kenan kun zo, ya ce to kun san ni na magana ne ban tafi, tunda na faɗi a duba, a duba aikin. Shi kenan aka kira bawa na farko, aka buɗe aiki, aka duba aiki. To tunda ma aikin shekara 1000 ne, ya za a iya a yi cikin rana ɗaya? Ke ce, a ni na gane kamar sarki ba kana nufin in girmama waziri ne. Ke sa ni na sa soyayya tsakanin da waziri. To amma sarki tun da shi adili ne, ya ce a buɗe, aka buɗe, aka duba, aka duba, ce to, a ce ya yi aikin daidai, aka ce a bai yi ba, to tun da aikin shekara 1000 ne ai. She sarki na son ya sa shi cikin wa'anda za musu azaba tun da alkawalin sarki kenan. She wannan bawa ya duba waziri, she waziri ya duba shi, she waziri ya duba, ya duba sarki. Tun da waziri ya zo, gabanin bayi su zo, sarki ya tambayi waziri, ya ce waziri, ya labarin bayi na? Ya ce, a bayi ka na je na sami su lafiya, na idar da saƙon nan, amma ka ga bawan ka na farkon nan, wanda ke unguwa kaza da na kai mai wasiƙa, ai mutumin kirki ne, ya nuna min soyayya, ya girmama ni, kuma na san zai aiki gwargwado kan da ya kamata. To, shi kenan. Wancan bawa fa ake, adi da zuwa ko ruwa bai bani ba. Zuwa na kawai a sassaye ma ya ce, to shi kenan, karanta ma shi kenan, to salamu alaikum. Sai sa, saboda wannan soyayya da ya shiga tsakanin waziri da wannan bawa, kana sama sarki idan lalle tsakanin sarki da waziri akwai soyayya mai ƙarfi, kana sama sarki zai yi ma wannan bawa azaba? To, she wannan kuma shi ma na biyu ya zo, shi ma aka buɗe, tun da ma wasu kayan shi da bawa, aka ce to shi kenan aka sa shi aka mai waziri, aka yi mai azaba don shi bai shi. Amma sarki ya ce, a, amma kai gaskiya ba kai ba, amma gaskiya waziri ya gaya min kai mutumin kirki ne, ya zo ya nuna min kan da yake ya kai kulla soyayya da shi, kan da ka girmama shi, ce to albarkacin waziri, ni ma na ma afuwa.
Kwatance gaba ɗayan shi yana cikin wani baiti Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu cikin diwani yake cewa: wa anta habibullahi wal mulku mulkuhu, araka aminan lil ilahi wazira. Shehu Ibrahim.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Radiyallahu ta'ala anhu ya ce ina sallah, ina azumi, duk abin da Allah ya ce, amma ni ban daina kansu ba. Amma abu ɗaya na sani, kuma na san ni Shehu Ibrahim, idan Allah zai tsayar da ni ya tambaye ni a wanda na yi, sallar da na yi, bautan da na yi, ba zan fita ba. Kai, manzon Allah ya riga ya gabatar ai, ya ce man nuqisha hisabi halaka. Allah kuma ya riga ya gabatar a Qur'ani. Allah yuridu an yatuba alaykum, yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan azima, wa yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa. To me an ce rago me zaka kai gaban Allah? Ya zaka burge Allah? Me kana wani ƙarfi da shi zaka yi? Shehu Ibrahim ce a'a. Ai ni ban da komi, amma kaga manzon Allah shi na riƙe, kuma na gane kamar nufin Allah kenan a kama manzon Allah. Ba a kama manzon Allah a bar bautan da ba iya ba, a kama a kamantar da bautan. Ai tunda ma aikin gaba ɗaya Allah bai ce a yi ba. Duk aikin kirki a Qur'ani Allah bai taɓa ce a aikin kirki ba. Mugun aiki ne ce a guje shi, amma aikin kirki bai ce a yi ba, ya ce a kwatanta. Kai Allah da hikima ba, bai ce ka yi aikin kirki wace ka kwatanta. Ka kwatanta, domin me? Ya san da ba ka iya ka yi shi kan da shi yake so, kwatanta. Amma ka kare ya to bari in gaya ma, ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, in kana neman duniya kawo manzon Allah, in kana neman lahira kawo manzon Allah. Ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi komi. Wa kum wa sum, wanke hal wa sil, fa ma samma ghairul Mustafa wa la Ibrahim. Kace ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi komi, amma ina son gaya ba abin nufi, ba wani abin daɗi kuma bayan manzon Allah.
Allah ya sassaka.
Shi yasa wannan kwatance da na bayar, idan kana cikin masu sukan wanda suke nuna manzon Allah soyayya, suke maulidi, kake ce musu a'a, wai don shi maulidi su menene menene, amma shugabanninka wanda yake sun tattara wannan akida suna nan a garin su a yau, su suna celebrate in shekaran ƙwace sarauta. Wannan ne baka gani ba, a to wannan ai alhamdulillah, ai wannan ai ba mu ce bai da kyau ba. Allah ya ce fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith wa la in shakartum la azidannakum. Kisa sai da suke daidai ba laifi cikin addini, amma yana da ban mamaki wannan ba komi, amma wanda suke celebrate dawo zuwan manzon Allah, wannan shi ne kai ka je ka yi tunani fa. To mu ajiye wannan magana, za mu koma kan ainihin abin da yake an ce mu magana a kai. Abin da ya sa muka ɗan gabatar da wannan mukaddima, saboda dole ne ya kamata idan za a yi maulidi ana batun Maulidin Manzon Allah, ya kamata a ɗan faɗi wani abu dangane da manzon Allah. A waye wa matasa kai, kana zuwa ko na kana karatu ko ba karatu, karatun boko kake yi. Domin abin da ya sa muke ba da wannan isa muke mafagar yan uwanmu, saboda yanzu duniya ya kai yanzu labari daban-daban, ƙarya da gaskiya. Yanzu mutum ya zauna kan Facebook ya buga ba shi ƙarya shi kawai shi kaza kaza, shi kenan shi rulga, shi kenan ga wani sun doki suna gaddama. Kowa na abin da ya ga dama, ba ka kasance Shehu Ibrahim wai ka bar komi ka kama manzon Allah. Kai sai mai salati, ka nuna mai soyayya, kai maulidi, ka girmama masu son manzon Allah, kai ka bi daddakin abin da annabi ya dibiya ka akai, da shi ne za ka samu dacewa.
Don haka Shehu ya ce, fa asartu hubbal Mustafa duna ghairihi, wala Ummu Kulsum walau kana Maryama.
Mun gode.
Wa wallahi ma fi kalbi ardi li ghairihi wa ghairi Rasulillahi laysa li kalama.
Allah ya sassaka.
To, shi ke ne, bari mu ajiye mu kama malam da yake aka ce in ba ka ba saboda lokaci. يقول إبراهيم نجم الحاجي حمد الإله بدر الوهاج.
الله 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 عباد الله، الله الله عباد الله.
الله من ثم الحمد لله ذي قولي عظيم المجد.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
الله نصيحة مني إلى إخواني، نصيحة مني إلى إخواني.
فلتمسكوا طريقة التجاني يا عباد الله.
Aka yi kuka, Allah ya sassana shi da Annabi Muhammad.
Abin da ya sa nake kuka she fahimtar kalma.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا
الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله. Wasu sai sun kai cikin kabari su tuna sun ba ta al'amari. La ilaha illa Allah. Allah ya mukan zikiri, Allah ya mukan zikiri, ka kashe mu muna cikin zikiri.
لا إله
إلا الله، لا إله. سيدنا محمد رسول الله عليه السلام. جزاك الله خيرا.
Shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana shekara 21 yau. Farkon kira da Shehu Ibrahim zai yi ma mutane musulmai duka. Shehu Ibrahim ya yi littattafai muna ji, ya yi maganganu ya yi, amma farkon magana bayan nuna shi wane ne, shi kaza ne. Farkon nasiha ya ce nasiha ta minni ila ikhwani ce faltum su kun ɗari ƙasar Tijani. Na me ke cikin dalilin da Shehu Ibrahim ya fara kaddamar da arika ɗarika Shehu Tijani? A Qur'ani gaba ɗayan shi ya ƙunshi abu biyu. Ya ƙunshi ababen da Allah ya ce mu yi a dole, kana so ba ka so kai, in ka ce ba za ka yi ba Allah ya ma azaba. Sannan ya ƙunshi wasu abubuwa wanda yake ba dole ba ne, amma Allah ya ce idan kana yi zan kusanta, za ka kusanta da ni kusanta da kai. La yazalu abdi yatakarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahabbtuhu kuntu. Kaga wanda takribi shine a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lillahi ibadan laysu bi anbiya wala shuhada walakin yabqituna al-anbiya wa shuhada bi qurbihim ila al-haqqi yawm al-qiyamah. Ana wai Annabi suna wai ranar tashin kiyama akwai wasu bayan Allah ba annabawa ba ne, ba mursalai ba ne, amma annabawa da mursalai suna guguriyo a ce sun samu matsayinsu. Me yasa? Annabi ya ce saboda kusancinsu da Allah. Da me ake kamun kusanci da Allah? Face ka duba Qur'ani, ababen da Allah ya ce ka yi na dole, ka yi ka gabatar, ka zo ka ɗauki wanda Allah bai ce ma dole ka yi ba, ka ce a'a Allah kai ka halicce ni, baka biya, ba ce ba taɓa biyan ka ba. Ka yi kaza, ka Allah kai ya kamata a ai ko ba aljanna ko ba wuta ya kamata a ce a yi ma bauta. Sheikh Ahmad Tijani Jawahir Ma'ani an ce yana faɗi law lam halaka Allahu aljannata wan nara la alima man ya'budu Allah mahabbatan fihi. Inda Allah bai yi wuta ba, bai yi aljanna ba, da lokaci za a ga bayan Allah na ƙwarai su wasu ke bautan Allah da suna son Allah, irin alhairi da yayi ma ba za ka so shi ba. Yaya ake soyayya? Soyayya shine abin da yake naka na masoyin kai. Lokacin nan da zaka zauna kana bautan Allah, kana wazifa, kana lazumi, ba lokacin Allah ba ne, Allah ya baka shi. Shi Allah lokacin sallah ya ce ne nashi, azumi ne ya ce nashi, kai dole wannan. Ke kace a ni ma ban kwanan dare, ni ma na yi tama na salati, ni ma na yi azumi, ni ma. To da wannan ne ji Annabi, da wannan ne ake samun kusanci da Allah, da wannan ne zaka tashi kiyama ga wasu bayi sun kusanci da Allah, har annabawa da mursalai suna neman wannan matsayi. To shi Ahmad, shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu Shi ya fara kiran mu mu kama tarika Shehu Ahmad Tijani. Ka san wani dalili kuma da yasa haka? Saboda kaga shi ɗarika, idan Allah ka kama aikin Allah kana yi, kususan wannan Allah bai sa bai ce dole kai ba, kana yi. Allah ya ce to ni ma zan nuna ma kamar lalle kana cikin bayan na ƙwarai. Yaya zai ma haka? Zan baka jarabta, zan jarabce ka, in jarabce ka, in jarabce ka, in jarabce ka. Idza ahabba Allahu 'abdan khaira ibtalahu liyasma'a tadarru'ahu jannah. To dalili kenan sha mace shi Ibrahim ya talalo ya fara kiyan da tarika Tijjani, amma Tijjani ya ce a riƙe da kyau, ya fara nuna mana falalar da ke ciki. Saboda me yasa? Saboda wani aya a cikin Qur'ani da ke batun tarika, wani aya da ke cikin Qur'ani da ke batun bayan shi na ƙwarai su yi rikon wani hanya wanda shi Allah bai tilasta musu ba. Shi Allah ya wani alkawari idan su yi ya musu wani alhairi, idan ya musu wannan alhairi, idan ya ƙare she ne she kuma ya jarabce su. Wa an law istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an garaka linaftinahum fihi. Amma ce wa man yu'rid an zikri rabbih. Kaga ne, kaga Allah ya ce wa an law istaqamu ala tariqati. Dan maluma kowa na bayani, saboda wani bai so a ce tarika ne, shi ya masu tuhumar tarika ce ai ana nufin addinin musulunci. Oh, kai ƙoƙari. Ana nufin sallah, ba mu gaddama ba. Ko ne ka faɗi ana nufi, amma muna so ka gane na gaskiya. Abin da Allah ke nufi da tarika shine wannan ayyuka wanda bai tilasta a kai ba kake yi, wannan ne zai ma wani kyauta. Ya za ka gane? Idan ka ta ayan gaba, za ga Allah na batun zikiri ne, batun sallah ba. Kaka ce wai ai to ai zikiri sallah ne, a kwanta da hankalinka. Allah ya raba tsakanin zikiri da sallah. Ko ina Allah ya kira sallah a Qur'ani, shi ya raba da zikiri. Kada aflaha man zakka wa zakara isma rabbih. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wa la dhikrullahi aqimis salata li zikri. Shi da Allah ya bambanta, idan ba ka yi ka kake kai sallarka, amma zikiri Allah ke. To ya za ku gane wannan tarika ake nufi? Shi wannan Allah ya faɗi. Da Allah ya ce wa an law istaqamu ala tariqati, idan kama tarikar Shehu Ahmad Tijani kake yi, kana yi, sai Allah ya ma faila, ya kama wani asiri a zuciyarka, ya wanke ma daudan zuciyarka, ya wanke ma dukan wani guba. Shi ne la asqainahu ma'an garaka, shi ne abin da muke ce ma faila. Shi Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya ce annabi ya gaya mai cikin almajiran shi ana nan faila ya bayyana, amma me za a yi idan an kama wannan tarika da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi Ahmad Tijani?
Allah ya sassaka.
Yasa cewa an law istaqamu ala tariqati Qur'ani, ke ce la asqainahum ma'an garaka, faila kenan. Amma bayan Allah ya baka failan, yanzu ka zama bawa cikakke, Allah ya ce ba zan barka ba, ba zan barka ba. Linaftinahum fihi. Domin ya annabi ya riga ya gaya mana wani hadisi ai, ya ce bayan cikin bayan Allah wanda Allah ya fi jarabtar su shine annabawa, sai ne shine kaza, sai nake summal amsal, summal amsal. Kisa tun da ka zamo bawa na gari, ka shiga bawan Allah, Allah ce ba zan barka ba, linaftinahum fihi, linaftinahum fihi. To inda zaka gane shi ne wa Allah da tarikan nan batun zikiri Allah ke yi, sai Allah ya ce wa man yu'rid an zikri rabbih, wa man yu'rid an zikri rabbih. Ma'ana tarikan nan da kai istikama akai kake yi, wani jarabta ya zo, idan jarabtan ya zo in baka da sa'a za ka yi sakaci ka bashi. To amma Allah ya ce idan ka yi sakaci ko ka bar wannan zikiri, nasluku azaban sa'ada. Wa man ya'shu an zikri rahmani fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Qala lam akun hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fa fanasitaha, fanasitaha li sababi ayyi shay'in? Li sababi ibtila Allah alayka. Shi sa dalilin shi mace ce Ibrahim ya fara batun a riƙe tarikar Tijjani, ko me zai zo, me zai faru cikin tarika, me ya faru, wallahi dole ya faru. Don ya kawai Allah ne. Amma Allah ya ce idan ya faru, zai duk waye bayan na ƙwarai, waye za su tsaya tsayin daka, za su tsaya kan kafa su zamo in su soki sifa na su aiki na, shi ne su yi ne su kyautata zato ga kowa. Su kyautata zato ga kowa. Shi ne sun Shiga mai matsayi na ihsani. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Wannan jarabta in ya zo, jarabta na zuwa fanni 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 ma mutum, amma akwai wani jarabta ɗaya, idan wannan jarabtar nan Allah ya gina shi ta kan wuri, yana da wuya mutum ya fita, yana da wuya. Wani jarabta ne? Ana jarabtar mutum da ciwo, yana jarabtar mutum da rashin masoyi, yana jarabtar mutum da talauci, yana jarabtar, amma jarabtar da Allah ya yi, Allah zai yi, ba kai hankali ba ka kuce shi ne idan Allah ya doki masoyin kai jarabce ka.
قدر الله أكبر الكريم يا الجليل من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
To, ina kama Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya wani magana a cikin Ruhul Adab. Wannan magana nake so in yi a ƙarshe saboda lokaci ya kai. Mu ajiye a shiga a cikin wannan lamari. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya faɗi wani magana cikin Ruhul Adab. Shehu Ibrahim ya ce, لا تضرن مسلما ولو ظهر ضر على يديه فافتخر، فإن ذا الخلق عباد الله، فلا تضر أخي عباد الله، فلست ترضى من يضر عبدك، وإن أساء فتقين ربك. Shehu Ibrahim ya ce, bari in gaya ma, in ka kasance almajiri na ƙwarai, ka ce kana da'awa cewa kai kana so na, kai almajiri na, to zan gaya ma, idan wannan magana baka dace da shi ba, akwai aiki a gabanka, ya kamata ka dace da wannan magana. La tahqiranna musliman walau zahara durrun ala yadayhi. Kada walakanta musulmi ɗan uwanka ko da ya fito da munin aiki yana yi. Ma'anar durru ba ana nufin hatki shari'a ba, a'a, ai can ya riga ya nuna ma illa li hatki shari'atul muhazzabi, ba wannan ba, wanda yake ya shiga cikin hakkinka. Shehu Ibrahim ya ce, ƙyale shi. Da'aban fattafir, me yasa? Sai Allah ya ce, fa inna zal khalqa ibadullahi. Kaga halittar nan duka da kake kallo bayin Allah ne. Fala tadur ahi ibadallah. Kada cuce bayin Allah. A wani ya ce, a ni ban gane ba. To ya kuma za a ce mutum ya cuce ni, a ce wai kan rama. Ka ce wai duka bayin Allah ne. To ai ni ma bawan Allah ne. Sai Shehu Ibrahim ya ƙara wani magana. Ya ce, fa inna zal khalqa ibadullahi, fala tadur ahi ibadallahi. Me yasa? Falasta tarda man yadurru abdaka, wa in asaa fataqiyanna rabbaka. Idan kana da bawa ko kana da ɗa wanda yake yana ƙarƙashin ka, ya je wani wuri, ya je yayi abin laifi, ba a zo an gaya ma ubangijin shi ba ko iyayen shi ba, sai aka yanke mai hukunci, an gyara? Ba gyara ba. Shi Shehu Ibrahim ya ce kamar ba, kaga don in kai kana da bawa, idan ya je wani wuri, ya je ya yi wani abu, kana so a zo a gaya ma, kai ma kai ka san da wannan hukunci, ko kai ma kai mai hukunci ba. Amma idan aka yanke hukunci, ba za ka yadda ba, to kai adalci mana, kowa bayin Allah ne.
Radiyallahu ta'ala.
Shehu Ibrahim ya ce, la tazkuranna aiba mri'in wala aibu minka kan yura. Ya ce kamar kaka aibata an aibun wani, domin kai ma aibi ana gani. Haka ake fasa, haka nan ne. Amma akwai lura da ɗan cikin wannan baiti. Shehu Ibrahim ya fara da nakara, ya kare da ma'arafa. Yana nuna ma batun ɗaya yake, batun aibi ɗaya yake, ba aibi biyu ba. Da ya ce kaka ambata aibin wani, kai ma kana da aibi. Ba Shehu Ibrahim na nufi shi wannan ga aibin shi da aka faɗi, kai ma kana da naka aibi da ba. A'a, Shehu Ibrahim na nufi aibin da ka gani da jikin wani ba aibin shi ba ne, aibin ka ne. Kamar yadda Allah ya ce a Qur'ani, kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'aunu rasula. Kaga ya zo nakara, shi ya zo ma'arafa. To Allah na nuna, ya fi ce Ibrahim ya ce, la tazkura aiba. Kaga ya zo nakara. La tazkura aiba mri'in. Bai ce la tazkura aiba ba, ya ce la tazkura aiba mri'in. Kaka ambata aibin wani mutum. Me yasa? Ce Shehu Ibrahim ya ce wala aibu, bai ce wa aibu ba, shi ne ya kawo shi ma'arafa. Wala aibu ma'ana shi aibin nan da ka gani tsakanin mutane kake faɗi minka, da Shehu Ibrahim. Wai daga gare ka ya fito. Kai yura masu gani na basira suna gani. Sa Ina son aji, amma wannan kamar yadda na faɗi, muna ara mun ya aro maluma ne muke magana. Karshe nasiha da zan ba matasa iri na, wallahi kada muke riƙe tarika, muna gan tarika, muna ga la ilaha illallah, shi a riƙe tasba, ana yawo a sa tasba wuya, a cikin Shehu, ai kaza haka nan ne wallahi. Amma bawo, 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 bawo ma. Shehu Ibrahim ko ba aka ke nufi da bayan almajiran shi ba. Yace wala yaku qishru dini habsu muhibbina bal lubbi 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 ma la tayi. Haka ya ce. Shehu Ibrahim ya ce masoyi na Allah, ban son bawo addini ya zama rabonsa. Ban son bawo addini, ba addini na bawo. Bal lubbi lubbi lubbi. Shehu Ibrahim ko yayi haka. Ya dace da haka, yasa wani malami na da kuma shi ma ce mai, ramaital kishira lidini li alil kishiri barhamu, akasa luba bil lubi li ali lubi barhamu. To kani, kisa a taƙaice wallahi, ka yi sallah, da riƙa Tijjani, sharuɗan Tijjaniya ne ma, shi na ga, idan kana Tijjaniya, shi kuma kana so ka san sharuɗan, ina ganin shi ne, astagfirullah, musulunci ga kuma akwai, domin sharuɗan Tijjani, sharuɗan musulunci, batun musulunci ne, ka yi sallah kan lokaci, ka girmama iyaye, ka girmama kowa, ka wannan ba, wannan musulunci ne ai. Ba wani different. Akwai abu ciki, akwai abu. Akwai abu kai. Allah ya ce Qur'ani, ya ce ran tashin kiyama an tashi kowa hankali tashe. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi, kaza kaza. Ya faɗi yayi kaza. Shi Allah ya ce amma akwai wasu bayi na. Ya ce kaga wahalar kiyama tun mutuwa har a je a, ya ce ba su ganin komai na azaba. Allah ce kai ko motsin azaba ma ba su ji. Su waye wannan? Muhsinai. Inda shi Ibrahim ke training kenan. Innal ladina sabaqat lahum minna al-husna ulaika anha mub'adun la yasma'una hasisa. Inji Qur'ani. Yace akwai wasu bayi, ka je batu wa in minkum illa wariduha. Wani ya ce wa in minkum illa wariduha. Eh, wariduha mana. Saboda ai bawa ma kamin ka kai wannan matsayin duniya ma, ashe ka dandare wani jarabta. Shi yasa wannan wa in minkum illa wariduha ne, shi yasa shi ma. Amma Allah wai mu gaya ma ga wani aya da yake wa in minkum illa wariduha. Innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'aduna la yasma'una hasisaha.
Allah ya sassa.
Allah ya sassa, sassa.
Saboda lokaci kuma iyayen mu na nan akwai sallah kuma.
Allah ya sada magabatanka da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Kai da Malam Iyasu da Annabi Muhammad.
Kisa yan uwa, don Allah a yi haƙuri, shehannanmu nan da muke tare da su, wallahi kan murna. In ka yi sukuu, ka je university, kana ganin ka yi masters. Astagfirullah. Ba wai na faɗi ba ne. Ni na yi sukuu, na har degree na yi business administration ne, accounting. Wannan magana ga very, very soon this year ma na fara masters na. Na aiki na. Amma wallahi abin da ke cikin tarika, abin da ke cikin musulunci, hususan tarika da faidan Shehu Ibrahim, wallahi ya ninka abin da aka samu. Ina ga wahala ke yi. Kana wahala, kana wahala. Wayewan duniya ma yau, civilization da ake kira, ka karanta tarihi na soma. Islamic Empire, one civilization, inda ya fara kenan. Kuma da me suka samu wannan wayewan ido? Da Qur'ani. To ina ban mamaki yau mu mun saki Qur'ani, shi mu muna bin Turawa, muna ta bi, muna za sukuu, ka je sukuu, sha cewa ana gwada ma maths, 2x plus y is equal to 3, find x, ka ta wahala. In ka kare ma ka samu ashe a yi ne. Ka duba kama hisabin Qur'ani, ka bi malumman mun ga wallahi ka yi musu hidima. Ba wannan ba, ba wanda ka samu X bai da ma'ana komai ba. Za a gwada ma wani hisabin wanda wallahi ka samu X ka ci abinci da shekara. Wallahi muna dariya da shi, amma ni kan da na fahimci ke fahimtar lamarin, ina gani ba. Turawa na makiya addini ana fama a divert hankalinmu, ana ta fama a divert hankalinmu. Yake na yi sukuu, na duba tsarin su. Sai kuma duba tsarin musulunci, ina ganin kamar akwai hasari. Akwai hasari, wallahi in yaro ka bai karatu ba akwai hasari. Don me duniya? Duniya su ka samu kuɗi, ka samu. Wal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal auladi. Amma me? Kamathali ghaythin yu'jibul kuffara nabatuhu Thumma yajidu fadrahu musfarran thumma yakunu hutaman wa fil akhirati azabun shadid wa maghfiratun min Allah wa Ridwan wa ma hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Ka zo a baka zikiri, a baka tarbiyya wanda za ka yi Allah, za ka yi zikiri lillahi ba don komai ba.
Allah ya saka.
Ko economics duniya yau sun ce ma problem kenan a problem economic duniya muke su school ka economics ne kada za a zauna lafiya. Wai economics an yi kaza, an yi kaza. A me ne problem? Ka study basic of economics. Sun ce ma the basic problem, there is a basic problem to be solved. The basic problem is the supply is always what? Lesser than the demand. Human insatiable want. Abin da mutum ke so da abin da ke nan, an ga kamar kowane lokaci abin da ke nan nan bai me bai kosar da abin da mutum ke so, kuma wannan abu haka ne saura har duniya tashi. Wannan abu haka ne saura, ba ka ƙara samun shi daidai. Me yasa Allah yi shi haka? Allah yi shi ne saboda yana kunsilin ka, yana ce ma ba wannan ba ne. Juyo haka ka zo wurina. Wa ila Allah tasirul umur.
Allah ya saka.
أمرتك الخير لكن ما اعتبرت به وما استقمت فما قولي لك استقيم. ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرد ولم أصم.
Jazakallahu khairan. Jazakallahu.
ولو سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدماه ذرا من ورم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.